Madalla, kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Watakila za ku ga ya zama na tsawon lokaci, amma da fatan za a gafarce mu. Hutu ne na takaitaccen lokaci muka tafi, amma saboda dan wato tangarɗa ta na'ura dai. Amma yanzu dai zan ce bakon namu shi ma ya riga ya iso, kuma muna tare da shi a cikin zauren namu na yada wannan shiri, musamman wannan shiri na tattaunawa da ake zuwa muku a yau a Laraba 27 kenan ga watan Disamba. To bakon, kamar wadda na gabatar da shi tun kafin mu tafi wannan hutu na takaitaccen lokaci, Dr. Babagana Adam, wanda shine babban darakta na hukumar nan ta DOWAS mai kula da wato tallace-tallace na nan birnin tarayya Abuja. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka da Umar.
To,
ko zan ce a yi mun ahuwa ba.
Eh, to ai masu kallo sun fahimci, ka san wani lokacin, musamman a daidai lokacin da ake bukukuwa irin waɗannan ko hutu, duk da dai na san yau an koma bakin aiki a masu biki.
Masu biki ba mu, ni wallahi aiki nake.
Kana ta aiki, to ka gani. To shine ina ga an karɓi ahuwarka.
To na gode. Dan bai karɓa ba ka ina yi.
Masha Allah. To a ranka daɗe, muna so kafin mu kalli, amma bari in fara tambayar ka. Sau da yawa baƙi da suke kwararowa cikin Abuja, masu sana'o'i daban-daban daban, suna koka cewa kamar Abuja ma an yi ta ba dan zaman talaka ba ne, ana takurawa mutane, da an ce kaza sai a ce kaza, sai a ce kaza, kamar kawai masu kuɗi ake so su zauna Abuja. Ya lamarin yake da wannan shimfiɗa, watakila kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan?
Eh, tambayan ka yana da kyau, amma dai ka san duk wanda ya faɗi haka ya faɗa ne kawai, ka san, ya more bakin shi.
To.
Amma maganan gaskiya, ba sarkin da zai ji daɗin sarauta in ba ba 'yan fada.
ba mabiyin Ba 'yan fada.
To kaga in kai sarki ne ma, at least kana da dagatai, kana da ma'aikata, kana da mai kula da dawakai da komi.
Gaskiya ne sosai.
To tsarin nan kawai basically in ka duba ma a taƙaice a Abuja, kamar yadda na baka misali na sarauta, ka gan ka sarki baya zama sarki sai da mabiya, sai da kuma masu kula da abubuwan da yake nishaɗi da su duka.
Sosai kuwa.
To saboda haka Abuja ma an ka duba hakan ne, akwai ɓangaren kasuwanci, akwai ɓangaren ƙananan ma'aikata, akwai manyan ma'aikata. Shi yasa an ka duba garin Abuja yadda aka tsara shi, akwai high density, wato high density Inda akwai cunkoson mutane.
Yawwa, menene high density?
In ana tsara waje kamar barikoki na 'yan sanda da police da gandarobobi da komi, akwai waje.
Ko
Akwai kuma wajen da tsaka-tsakiya ne, wanda ba mutane da yawa.
Low density din ke.
Abin nan high density, low density, kuma akwai tsaka-tsaka, ba low ba, ba high ba. To in ka duba, to kaga duk wanda ya wannan tsarin a master plan ɗin wanda ake ce mishi black book, zaka ga akwai inda akwai na jama'a ne, zaka iya gini hawa beni beni beni, so da akwai gidaje da yawa. Akwai kuma inda in ka je ba zai yiwu ka yi inda ya fi ɗakuna huɗu ba a kowane ɓangaren gida da iyalin da zai ɗauka ba.
To iya dokar kenan.
Iya dokar kwata-kwata. So sa'an nan in ka duba, mu koma ga wanda muka sani tun da, in ka duba kamar in ka je area 1, ka je area 2, za ka ga akwai gidajen da za ka ga one bedroom ne.
Eh, haka dai suna nan.
Akwai inda ka je two bedroom ne. Akwai inda ka je three bedroom ne. In ka shiga Asokoro ko Maitama, za ka ga ma keken gida kamar gidan sarakai. To kaga tsarin da aka yi, ai mai zama one bedroom mai ƙaramin ƙarfi ne.
Eh, gaskiya.
An yi misali ne don direbobi da ma'aikata.
Gaskiya ne.
Ka gane? To amma su mutanen da aka yi musu ne, kowa in ya bar aiki sai ya ce zaman Abuja ba zai yi ba, zai sayar ya karɓi makudan kuɗi ya koma ƙauyensu.
Kuɗi sai ya gaba, Kwarai.
So kaga abu ne da in yana kwakwalwanka kana da wannan ra'ayin ai Abuja ba garin talaka ba. Of course ba garin talaka ba. Ko a Riyadh ai akwai talakawa.
A Makka kenan.
Sarki ba zai ji daɗi ba ai sai yana da talakan da ke mishi aiki. Kaga sarki baya shara.
Eh, a ba zai yi ba.
Baya dafa abinci.
Kwarai kuwa, ba zai wanke mota.
Yawa, ko sarauniya ba ta yi. So faɗa ne ake yi, kuma duk yawancin mutane, because akwai darajan fili da darajan gidaje a Abuja, mutum zai ce ma, a to me zan zauna in yi? In ka sayar da gida a nan, maybe in ka je Gombe To in ka je Ka sai anguwan ma gaba ɗaya.
Sai ka sayi guda biyar.
So saboda haka mutane suna faɗan abubuwa ne, ba haka ba ne. Kuma ba yadda za a yi, kamar yadda na gaya ma, gwamnati ta yi tsarin wajen zama. Akwai grade level. Ba an ce Abuja garin ma'aikata ba ne?
Lalle
To akwai grade level 1, grade level 2, har zuwa 17.
Two,
To in kai kawai na grade level 17 ne, su waye za su zo su buɗe ma office su share ma ka zauna? So kaga tsarin nan kuma na san ka yadda yau cewa ba a tsara Abuja wai da mun zama mai kuɗi ba ne.
Ah, na yarda da shi. Masu kuɗi kawai.
Kowane gari da darajar shi. In ka duba ko Gombe State ko Borno State, in ka duba wani local government din ya fi wani local government daraja.
Yawwa, to na. Haka ne.
Akwai wani local government din da za a iya baka, karamar hukumar da za a iya baka gida, ba gida ba ne a wani waje, ko ɗaki ɗaya ba zai iya biyan haya ba, ko da ka sayar da fili.
Sosai kuwa, sosai.
To akwai inda kuma za a baka kawai ɗaki guda, sai ya saya ma anguwan wani waje ma gaba ɗaya.
Fili ma.
Kowane gari kaga da darajar shi. To saboda haka ne mutane ke faɗan kawai ra'ayoyinsu yadda suka ga dama.
Yadda suka ga dama, kamar yadda kace dan su more.
Amma wallahi tsarin Abuja, akwai ma tsarin da aka yi a Kuje lokacin Nasiru El-Rufai. Aka yi gidaje, ni na sani, a Fegi. Aka yi gidaje aka ba wa matan da mazajensu sun rasu, mazajen da ba su da aiki, irin wanda akwai na ƙasa ko wani jinya ko talauci. Musamman da aka yi shekaran Abuja 30, Abuja at 30, aka raba gidajen nan a Kuje aka ba su.
30 na. Kwarai.
So akwai kuma gidajen da aka yi kamar FCDA quarters da aka yi, wanda yanzu aka sayarwa ma'aikata gaba ɗaya. So bayan da za a yi gwamnati ta yi abubuwa wai a ce dan attajirai ne kawai.
Ba a ce ta manta da talaka.
Yawanci ma gwamnati za ta yi ma abin attajirai, attajirin ba sa so. Attajirin ƙwarai ya fi son shi ya gina gidan shi. Yes, ya sa su tagullan shi, ya sa abubuwan da ya ga dama.
Oho, yadda yake so, Haka, na gane.
Amma gwamnati zai abu, ai gwamnati ba ta almubazzaranci.
Kwarai kuwa, tabbas tabbas. Ko ta yi gidaje bai ɗaya, kaga kenan wani bai shi wani ba.
Yawwa, to ka gani, za ka gani ko yanzu gidan da aka baka na ma'aikaci kana zaune, in ka sai da ma attajiri, rushewa zai yi, ya buge, ya sake gina.
Haka Gashi muna gani.
Gashi nan ana gani. So kaga ma'aikatan ne suka sayar da gidajen da aka saida musu. An ba haka ba, to da a ce gwamnati kuɗi take nema, gidajen nan da aka yi, ai da gaba ɗaya za a ce to ba za a sayarwa masu mutanen da suke gidajen ba, za a ɗau gidajen a sayarwa attajirai, su ne ma wanda za su biya kuɗin a take. Amma me aka yi? Aka ba ma'aikata. Ma'aikatan ma an katuna ba sa iya biyan kashi 10 da aka ce a biya. Da ƙyar sai da gwamnatin ma ta sake yi wa bankuna roƙo, ta sa su suka ba ma'aikata kashi 10 da suka biya deposit.
Kwarai da
Shine aka ce to da kaɗan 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 a biya a mallaka.
Kuma ka biya ragowar.
To wasu ba su da haƙurin ma da aka ba su gidajen suka biya kashi 10, sai dawa ma suka yi, suka anshi na saman suka yi gaba.
Suka Subhanallah. Haka aka yi sosai, sosai, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya Ne, akwai ɗan rashin adalci kaɗan a ciki.
To ka juya kuma ka zo ka ce gidan Abuja ba na talaka ba, ai to ba daidai ba ne.
To mu dawo mu kalli wasu daga cikin aikace-aikacen wannan hukumar ka ta an ji ka kana zayyana wasu sababbin tsare-tsare, inda ka ce hatta masu biredi a Abuja sai sun riƙa biya, ko motoci da ke yawo cikin Abuja da tambari ko kaftan ɗin nan, muna da motoci da yawa, an ce sai an biya kuɗi. Ya yanayin biyan yake? Me ka'idar in za ka liƙa abu a motar ka sai ka
Wato ka san talla kake yi. Inda nake shugabanta sunan shi dama outdoor advertisement and signage, wato duk wani tallan da za ka tallaci kayanka ko hajanka a gari, wani ya gani ya ce yana so. Kaga in ba a gani ba, ba za a ce ana so ba.
Haka ne.
So misali yanzu kana da mota kuma wani bai san ma kaftan ba, kaga a jikin mota an ka liƙa zai ga kaftan, Sai wani ya tambaya ma ni menene kaftani, kaftan.
Tana yawo ana gani.
Kaga zai ta a ce mishi gidan talabijin ne, sai a ina take, a ina ne office ɗin kaftan yake.
Tallata shigo nan.
To kaga in mutum ya san abu shine zai nema ya ɗanɗana.
Lalle kuwa.
In kuma sobo kake ko fura kake yi, in ka liƙa a jiki, kaga wani zai ga, ah, wannan wani irin abu ne, kaga zai tambaya. To kaga saya zai zo, kaga zai shiga rai. Akwai kuma wani gwajin ilimin da aka yi, duk abin da mutane ke saya, kashi 72 abubuwan da suka gani a titi ne.
Kashi 72 cikin 100.
Eh, abin da ko kai Malam Umar Gombe zai za ka saya, abin nan yana sosa ma rai in ka je shago yanzu Sai ka ce kana neman abu kaza. To wannan abin ne yake sa ka ka ce kana son abu kaza. To ka ga wannan abin yana da muhimmanci akan ya sa ka so irin abin. To kaga dole ne gwamnati ta samu kuɗi. Abubuwa uku ne. Kaga na farko, in muka bar shi kara zube, a ce Kaftan za ta iya kafa allon talla a inda ta ga dama, a lokacin da ta ga dama, yadda take so ta yi, ka gane?
Ga dama. Ba tare da kun shigo ciki ba.
Ba tare da mun shigo ba. To kaga ku da makwabtanku za ku yi faɗa.
Ta yaya?
Ah, ni Kaftan zai kafa, Baba Gana zai kafa, Umar Gombe zai kafa.
Oho, to Na gane, na gane.
Kaga sai a samu cunkoson alluna.
Eh, lalle lalle ko watakila wani har ya tare tawa allon ma.
To kana zuwa da mota ko za ka tsallake hanya, ba za ka gani ba, don mai motan da zai zo ba zai ga waye zai tsallako ba. Alluna manya-manya sun yi. Kuma kaga in muka bari Kaftan, maybe kuna da kuɗi da yawa, za ku ce allon da za ku yi ma za ku yi shi da tagulla ne mai haske. Kaga wani a garin tukin sai yana kallon abin, sai ya je ya buga wani mota. To tsarin mu din yanda ya zo shine, to kamun ka yi, akwai maganan ya cancanta, ya dace da wajen, girman ya yi. Sai mu shigo, akwai abin da zai kare. Misali yanzu gidan nan abin sha'awa, an zo ko a nisa ka san kana zuwa Kaftan, ka gane farin gini da komai. A ce sai wani kawai makwabcinku ya zo ya yi maƙeƙen gini na allo, sai ya sa wani tallan wani abu daban, ba a ganin ginin ku. Kana tsamman Kaftan za ku yadda?
A ba za mu yadda.
To ka gani? To ko da za a bashi ne, in ya nemi wajen kuma layin na gwamnati ne, kaga za mu bashi, zai yi yadda ba zai rufe gidan kowa ba, hajan kowa ba. Don wani kaga yana yin gini ne tsakani da Allah, wani kuma fariya ne, yana so ya nuna ya isa.
Wani Sosai sosai.
Ka gani? Kamar irin labarin Kanawan da ake cewa bambanta mu, wani an ɗauke wuta za a ce a kunna janareto, sai a ce a bambanta su.
Lalle.
So kaga za a yi, kaga fada zai tashi. Kuma kaga fada ya tashi, ba zaman lafiya. So na biyu kuma, ka san environmental protection, kare muhalli. Kaga akwai wani lokaci watakila an sa allon, akwai iskan Allah da Annabi zai taso. In allon ba a sa shi daidai ba, iska zai iya diverting ya cire katangan wani ko ya cire kwanon wani.
Iska za ta iya Sosai.
Ka gane, rufin din shi.
Sosai kuwa.
To kaga dole ne abu a yi shi a tsari, yanda wind analysis, yanda iskan yake, yanda masana suka faɗa. Ka gane ko?
Eh.
So ya kare shi. Ko kuwa a ce muna da dutse kamar Zuma Rock ko Aso Rock, sai wani ya zo ya sa babban allo zai yi talla, duk kuɗin duniyan nan ya ba mu, ba masu.
Oh, in dai akan wannan dutse.
Yes, Because akwai inda zaka ga ruwa na sauka, shi ma abin sha'awa ne. Sai ka ga ka kalli ruwan yana sauka, ga itatuwa, ga dabbobi, sai ka ga hankalinka ya kwanta. Ka gane?
Eh, nature kenan.
Nature, yawa. Nature shi mene nature da Hausa?
Eh, yanayi.
Yanayi.
Eh, haka muke cewa,
To na yanayi, kaga ba za ka bar wani ya zo ya kare yanayin ba. Abu mai kyau mai kyau ne, ko baka gane ba? Kamar kakanninmu da an sun ajiye hajan su za su sayar, in ka zo ka tsaya a gaban su, ka san sun canfa, za ka ce kar ka tare mun.
Eh, a akwai.
So kaga kaman haka ne. So na uku kuma na ƙarshe, revenue.
Haka ne, Kuɗin shiga.
Kuɗin shiga. Kaga aikin da za a yi, albashi yanzu wata ya ƙare, kaga in ba a biya ni ba za a ji mu.
Akwai matsala ƙwarai.
To kaga dole ne da kuɗin shigan nan da meme ɗin da ake ba mu za a biya mu albashi, sai kaga mu biya ma'aikata, mu yi sabon hanya. Kaga yanzu hanyar da na bi na zo Kaftan, gwamnati ne ta shimfiɗa ta. Kuma ba wanda ya tare ni a hanya ya ce in biya ko kobo.
Haka ne.
To amma hagan ba a yi ta haka ba, kaga ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu,
So kuɗin shiga dole ne. Mu ma'aikatan da muke abubuwan allon nan kuma ba muna yi kyauta ba ne, a ce ana sallah don a shiga aljanna ne. So kaga mu ma muna aikin nan ne don a biya mu, ba mu zo mun yi aiki kyauta ba. In kyauta ne ba sai mu je muna ta share masallaci ba.
Gaskiya ne.
So abin da suka haɗu suka yi kenan. To amma babban magana shine duk tallan da zaka yi na hajanka, kamar yadda na gaya ma, kashi 72 duka mutane na zuwa su gani, sai su ce ba ni abu kaza, wannan soɓon ba ni shi, wannan ardeb ba ni shi.
Abu kaza.
So in baka tallata ba, To kamar kana son budurwa ne, sai ka tsaya a duhu, Kana yi mata magana.
Ba za a zo ba ne. A ba zai yi ba.
Kaga ba zai yiwu ba, ta ganka ba, ko fari ne ko baki ne ko dogo ne ko Ai sai ka ga abu zai shiga ranka.
gajere.
In baka ga abu ba zai shiga.
Ko ita budurwar ma in ta ɓoye a duhun.
Kaga ba za ka gani ba. A ba da gangan ma sai a ce ta kawo ma ruwa ba ko ta kawo ma wani abu sai ka gani, ba haka ake ba. To tallan ma haka ne, sai mutum ya ga abu tukun zai shiga ran shi. So saboda haka kuma ta fannin ilimi ya kawo, to kaga sai ka samu kuɗi. In ka samu kuɗi sai a yi. To kaga ba zancen wai mutum zai yi abu ka hana shi, ai shi ma don neman kuɗin yayi.
Haka ne shi
Ka gane? Akwai ai waɗanda ba ma karɓan kuɗi, masu sadaka.
Kamar yaya?
Ah, kamar yanzu kana NGO ko diplomatic abu ko gwamnati, ai ba ma karɓan kuɗi, don gwamnati tana yi wa mutane aiki ne. Kai kuma ka zo ka kafa kamfanoni, ba na so in kama su.
Eh, na gane.
Ire iren kamfanoni kana samun makudan biliyoyi, sai mu barka kai ta talla.
Dole sai ka biya.
Dole sai ka biya. A ce kuma ka yi makaranta, ba makarantar gwamnati ba ne, ka yi makarantar samun kuɗi, yara suna biyan makudan kuɗi. A waɗansu lokacin ma muna ji ana biya a daloli. Sai kenan mu barka kenan, sai mu ce ai yayi
Na ji ka ce za ku yi ahuwa cikin motoci na makaranta, kamar haka na ji cikin wasu maganganun ka, ban san ko.
Eh, muna yi, muna faɗa ne in an ga motan 'yan makaranta a ciki, yara ƙanana, ko an ga motan asibiti, ambulance. Ban san ambulance da Hausa ba.
Motar ambulance ake cewa.
Eh, motar jinya, Kun ara kun ce ambulance, to kar ka je mun ban faɗa da Hausa ba.
motar jinya. Ka san mutanen
To kaga ambulance, kaga shi muna faɗa dan abu ne, watakila gobe ina cikin ambulance.
Gaskiya ne.
Ko a raye ko a mace.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya ne.
To ka zo ka tsaya don rashin imani ka tsayar da ambulance ana jiniya, ka ce zai baka kuɗi don ya liƙa wani abu a jiki, ba daidai ba ne.
Ko da asibitin na kuɗi.
Na eh, abin da muke gaya musu, in kana so a yi aikin daidai, a je kamfanin ko a je asibitin ko a je gidan cin abincin ko a je gidan kwanan ko kamfanonin gine-gine ko bankuna, a ce a rubuta yadda muke yi a tsare mu kenan, don akwai 'yan uwanmu da ba sa wannan tsarin, 'yan banga ne, 'yan mun zo Abuja mu yi kuɗi mu koma ƙauye, so da mu je mu nuna mun isa. To mu ɗin da muke bin doka, human right, tsarin doka, don komi a rayuwa dole ne ka ba mutum hakkin shi. Ko gidanka yake haya, akwai lokacin da ba za ka zo ka buga mishi ba ka ce gidanka ne ya baka haya. Ai akwai tsari. Akwai lokacin da kuma za ka tambaye shi, kuma in ya ce ma ba zai iya biya ba, za ka iya bashi lokacin da shaida. In bai yi ba, kaga sai ka yi. To mu yadda muke, da yake mu ma'aikata ne na gwamnati kuma an kafa mu bisa tsari, abin da muke, za mu zo mu ce maka gashi baka yi daidai ba, ka gane? Ga abin da za ka biya, ga abin da doka ta ƙayyaje, mu kira ma dokokin, sai mu baka lokaci. In baka yi ba, mu baka sati, wani lokaci har watanni. Kaga in baka yi ba, sai mu yi cigiya, mu ce ranan kaza zuwa lokaci kaza za mu tsaya kan hanya.
To sai amma ba da wannan
takardun, yes, duk wanda ba shi da takarda kaza, to za mu kama kuma za mu kai shi ofis sai ya biya wannan kuɗin. Kaga duk wanda zai yi ma zargin baka da tausayi, kaga ba shi da hurumin da zai yi ma Sai a yi.
Lalle kuwa.
Amma to kaga duk da haka waɗansu ba sa yi, su sam dai wannan kuɗin kamar cutansu ake yi. Kaga zai sayi mai ya zuba a mota, zai je sayar da kaya, zai ci riba, amma shi yana ganin wannan hakkin ba zai biya ba. Kuma ba a nan Najeriya aka fara ba, duk duniya ana yi, duk duniya. Amma tsarin da dai babu a nan kasan, unfortunately, yawancin wajaje, abin takaici is ba a zuwa office office a bi. Yanzu kaga na zo Kaftan, motoci nawa kuke da shi? Zan rubuta ma wasiƙa.
To suna da yawa.
Ce muna da mota kaza, lamba kaza, size kaza, abu kaza, kuma ga abin da muka liƙa. Kaga sai mu ce to ga bill ɗinku na mota 10, kuɗi kaza, za ku biya kamun lokaci kaza.
To amma
kun biya, sai mu ba ku takarda. Sai mu ce ga kuɗin kun biya, sai mu ba ku takarda ko mu ba ku alaman cewa kun biya, sai ku liƙa a mota. In kun fita a hanya, na'uran da da ba su da shi, wanda yanzu muke so mu yi, amma har yanzu ba a ba mu sukunin mu yi ba don dalilin faɗace-faɗace da yake faruwa, is akwai wani abin da ake kiran shi RFID.
Radio frequency identification device, za mu liƙa a jikin motan. A ce yanzu, sorry, a ce ina da bana ba harka. Ka san bana ba harka?
Wata mota ce ga ta da tare tun lokacin Shagari.
haka Toyota, To yawwa, a ce ina da bana ba harka, sai na liƙa soɓon Ardep ɗin Baba Gana. Ka gane? Ka gani, na zo aka ɗauka lamban, aka yi kaza kaza komi, in muka baka kashedi, ka ce mana kaza, mun san nawa ne. Kaddara 5,000 ne motan nan kowane shekara. To kaga in ka biya, wannan RFID din zai yi noting din shi. So da in mutanen mu suna titi suna da tablet ko waya ko da wani app, Kawai suna gani, kawai za a ɗauka kaman a hoto ko zai yi sensing ma signal ɗin.
kawai za su sa wannan barcode ɗin nan.
Sai a ce ai Baba Gana Ardeb ya zo ya wuce, babu ba matsala. Haka kuma in babu bai biya ba, in muna so za a iya tsayar da kai. Amma tsayar da mota a hanya, ka karya doka.
A hukumar ku?
A hukumar ma Najeriya gaba ɗaya akwai dokan da ta ce ba za ka tsayar da mota akan hanya ka ce zai baya biya ka haraji ban. An kama ka, akwai taron 50,000 ne da kuma ɗaurin wata 6. Alkali na iya ɗaura ka wata 6 da kuma ya ci taron ka. Duk wanda ya zaɓa zai iya cin taron ka ya ce ka tafi, zai iya ce ka biya taron kuma ka je ka kwana a Kuje. So akwai wannan dokan, amma mutane da yawa ba su sani ba. Laifi ne ka tsayar da mota a hanya don ya biya wani abu, laifi ne.
Ko da road safety ne ko VIO?
Ni dai dokan da na gani a Finance Act a sunan karɓan haraji.
bata keɓe wani.
Watakila na road safety suna exemption, amma na karɓan haraji na wani abu dai.
Wannan babu.
Na road safety watakila, kaga road safety ba lalle sai kuɗi ba ne. Akwai lafiyar mota.
Eh, haka ne.
So kaga in aka barka ka tafi, ka gane, so watakila za ka je wani abu ya balle, ka je ka fada masallaci ko kasuwa ko church ka kashe mutane. Kaga su watakila suna da wannan izini su yi aikin su na road worthiness da wani abu.
Suna da watakila za a iya keɓe su,
Amma ana gaya ma wai dan mutum ya tsayar da kai ya ce baka biya haraji ba na wannan liƙe-liƙen da kai a mota. To akwai tsari ma, ko da doka ya baka izini, ai sai ka bi hanyar tsari, don yawancin mutane suna so su bi ka'ida su biya haraji. Yawanci suna so su bi su biya haraji. Yawancin mutane ne ba sa so. Kuma ka san haraji ba shi da daɗin biya, ko ni da kai in an bibbiya wani abin an ce mana mu biya zaman yau, kaga za mu yi ta mita.
sai ka ji daɗi, ƙwarai kuwa,
Wani ma ya tsaya a mitan yayi, wani ma har da bugu.
Gaskiya ne.
So kaga hanya kala kala. So wannan tsarin aikin kuma na local government ne.
Gaskiya ne.
A dokance duk abin da state ta karɓa, in dai na talla ne, za ta ba wa karamar hukuma wani abu. Shine, amma akwai rashin fahimta a wannan ɓangaren.
Yawa, to ina ga za mu dan buɗe wannan in muka dawo daga hutun rabin lokaci, saboda al'umma su daɗa ganewa. Masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Dr. Babagana Adam, wato babban daraktan wannan hukuma ta DOWAS, wato a hukumar nan da ke kula da tallace-tallace a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku gusa daga akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Dr. Babagana Adam, wanda yake babban darakta na hukumar nan ta DOWAS mai kula da tallace-tallace a nan babban birnin tarayya Abuja. To ranka daɗe, barkamu da dawowa.
Yallaɓai.
To ka yi maganan ƙananan hukumomi, amma kafin mu je ga wannan bari mu ƙarasa wata magana a can baya wanda muka yi da ka kawo maganar motar jinya da kuma motar ɗaukar ɗalibai. Ko da babu mara lafiya ko gawa a cikin motar kuna wannan sauƙi, ko sai an bincika, musamman ko motar makaranta sai an ga an je an sauke yaran ne za a ba kowa cikin motar, ko dai duka wannan sauƙi yana nan, sai dai ku kai wa ma'aikatar takardarku?
Ka san bambancin mutum da dabba? Hankali.
Eh, ƙwarai.
In kana so ka yi aikin, akwai hanyar sauƙi. Mun fi son ka yi in ba ɗalibai ciki.
Oho, to na.
Mun fi son kuma motan jinya in ba mai jinya a ciki.
Ciki.
Amma mafi sauƙi, ai duk a Abuja duk kamfani, duk gidaje na da adireshi.
Duk suna da shi.
Kuma duk abin da kake so ka sani kamfanoni, Kana ganin yawan motocin da suke fita. Kuma yanzu lokacin ilimi ne. Abin da nake faɗa shine, in ka san kamfani A, misali Kaftan, za ka iya intelligence ku shiga ma ku ga motocin da suke cikin haraban a fita.
Gaskiya ne.
Sai ku rubuta wasiƙa ku ce ku ba mu namban motocinku. Na biyu, a na huɗu.
Haka, na huɗu.
Ba state ɗin da ba VIO.
Babu.
A Abuja kuma akwai VIO.
Kuma duk suna da ƙididdiga.
Duk wani wanda tun da kai ma gwamnati ne, su ma gwamnati ne. To ni na da ƙididdigan duk motocin da suka yi rajista a Abuja da adireshin su da kamfanoni. So kaga in irin motan da muke nema ne wanda yake wannan sana'a, Sai a rubuta musu wasiƙa, mu yi kamar ma ba mu sani ba.
Shikenan, sai a baku.
Kaftan zuwa ga managing director ko chairman, da Allah ku ba mu motocin kun da yake wannan category, wannan category, wanda zai biya, dan ba kowane mota ba ne za a biya.
Eh, lalle.
Kaga sai mu zauna kamar ba mu sani ba.
To, kuna jira ku ga nawa za mu turo muku.
In kai gaskiya ma muna da shi, in kai ƙarya ma muna da shi. So kaga ya fi saukin akan ka tsayar da mota a titi.
Eh, gaskiya ne.
Kaga kuma kayi abu ne da sani, kuma abu da ilimi, ko addini ne an fi so ka yi shi da ilimi.
Ilimi.
So kaga aikin nan kaga yayi, kaga ba zancen a tsayar da mota a titi ko kar a tsayar. Ka riga kai daga diddigin. Kaddara kuma ba su biya ba, ranar da kake so ka sa dole su biya, ai akwai dabarori da yawa. Ba zan je hanyar da already akwai cunkoso in tsayar da mota ba. Gashi Umar Gombe yana so ya zo studio, an riƙe shi a hanya, ko wani mai jinya ambulance yana kuka ba hanya, ko gobara ta tashi wani waje ba hanya. Sai yanzu wani datse kofan kamfaninka.
Shikenan.
Kaga ciwon wani bai shafi wani ba.
Tabbas.
Kaga hikima ne.
Eh, lalle kuwa.
Ka gani? So abin ne gaba ɗaya aiki in kana tafiyar da shi akan ilimi, akan tsari, kaga ba matsala.
To za ka samu matsala ba.
Kowane kamfani masu motoci da yawa su za su fi biyan kuɗi. Sai ka sa musu lokaci, ka sa musu tarko, su zo su biya, ka ba su lokaci sosai, ka ba su dogon igiya su kama kansu. Ranar da ba su biya ba, shikenan, sai ka ɗau kayan aiki ka zo ka tare kofan, ba shiga ba fita. Me dalili? Sai ka ce ai ba a biya mu kuɗin mu ba. Kaga an gama.
An gama, lalle.
Kaga su ne masifan su ya shafe su, amma kan ka tsayar da su akan titi wani katon mota, to kaga abubuwan da za ka janyo a taƙaice ma, bari in gaya ma, za ka gurɓata yanayi. Don ka tsayar da babban mota, Atishawan da zai yi ta yi.
Lalle kuwa.
Carbon emission.
Eh, wannan cutar da mutane.
Kaga yanzu muna zamanin climate change da waye waye ne.
Kwarai kuwa.
To kaga definitely in kai wannan tsarin, kaga baka kawo climate change. Kuma kaga in ka tsare motoci, motoci, motoci ɗaruruwa, kaga da zawayin da atishawan da waye zai yi yawa.
Sai ya haɗu.
Wanda suke anguwan ma sai ka ji barkono da yamma don hayakin motoci ne. So kaga duk abin da za ka yi ka bar motoci su tafi ya fi.
Gaskiya ne.
So kaga shine tsarin da muka yi.
To, mu dawo kan ƙananan hukumomi din. Za a ce in muka ce Abuja, ai kai baka da ma fili saboda ƙananan hukumomi ne, har nan Amak inda ofis ɗinka yake da Kuje, waɗannan ƙananan hukumomi guda shida. To, ya rabon zai iya tafiya a haka tunda?
Akwai tsarin da aka yi a 2011, 2012. Aka zauna akan tebur, aka yi kwamiti, aka sarrafa, aka ce to wannan abin ƙananan hukumomi ba za su iya karɓa ba, ba za su iya tantancewa ba, ba su iya aikin ba. Sai aka kawo consultants.
To, wato ƙwararru kenan.
Masana.
Eh, to ce masana.
Aka ce su zo su yi wannan aikin. Da suka zo suka fara, aka yi yarjejeniya, kuɗin da ake tsamman za a samu ba a samu ba. Amma dalilin da ya sa aka kafa, aka kawo masanan su yi don su raya department ɗin. Sunansu Afromedia. Aka kawo su su raya wannan department ɗin.
Naji.
Wato daga department ma ta tashi ta zama agency, kamar yadda ta Lagos take, kamar yadda ta Rivers take, kamar yadda ta Niger take, NISA, kamar yadda na Cross River da ake kira Crossa. Wato kasan shi aikin allunan nan ba aiki ne mai sauƙi ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya akwai abubuwan da a ciki sai ka shiga zaka gane, dan kamar gini ne da kuma sa tallace-tallace. To yana neman ɗan ƙaramin sani kamun a yi shi. Ka gane ko? So sai aka ce to wannan fan aka bar wa ƙananan hukumomi, Za a dagula lamarin. Sai aka yi yarjejeniya, su ma suka yadda, gwamnatin FCT ma ta yadda. Sai aka ce bari a kafa specialized department wanda za ta yi wannan aikin, yadda zai tsara abin kowa ya ji daɗi. Rates aka ce local government. To, local government in kai talla akwai kaso ɗin da ya kamata a bata a ciki. Ƙasa kuma na gwamna ne ko na ministan FCT.
To, na gane.
Kaga baka kafa talla a iska.
Dole sai
Sai ka sa a ƙasa. To, ƙasan nan da yake wajen, wanda yake ba da izini a Act na Urban and Regional Planning ko minista a Abuja shine zai iya baka izinin ka yi gini, ka sa abu a ƙasa ya tashi.
Gwamna ne ko
To, kaga dan an ce a'a, kai ƙaramin hukuma za ka iya karɓan kuɗi rate a baka ɗan abu a ciki, bai zamanto wannan aikinka ba ne.
Na gane.
Ka gane?
Na gane ƙwarai.
Kamar a dafa abinci ne, akwai a ce ai na Umar ne. Ka ga mama bata raba abincin kaso kaso ba, ba za ka san me kason ka ba. Kowa da kwanon shi a gida ai ko?
Sosai.
Wani lokaci ma har dan almajiri ana sa mishi kwano a gida.
Ana sa masa nasa, ƙwarai kuwa.
To, sai aka samu wannan rashin fahimtar. Constitution ta ce outdoor regulation and kaza, schedule 4 na local government ne, amma masana a Lagos an je kotu, an buga, an gani, aka ce rates din in an karɓa za a ba da kaso ma karaman hukuma, amma gina shi da tafiyar da shi harkan state ne. Ka gane? Maganan nan ba zai wa mutane da yawa daɗi ba, amma gaskiyan zancen kenan.
Shine haka gaskiya.
Gaskiyan zancen kenan. Ko a Lagos yanzu LASA ɗin da aka yi, haka take karɓan kuɗin da ƙananan hukumomi 20 ne ko nawa ake rabawa, kamar yadda mu ma namu na Abuja yanzu duk kuɗin da muka karɓa, kashi 60, in mun karɓi ₦10, ₦6 na zuwa ƙaramin hukuma.
Oh, kashi 60 ke tafiya ku ke da 40?
ƙaramin hukuma. Kashi 20 yake zuwa ma'aikata, kashi 20 yake zuwa FCT. To, kuma FCT nan ita ta gina hanya.
Wai ita mai kashi 20.
Ita ta sa street light, wannan abin wuta.
Eh, wutan kan titi, ƙwarai kuwa.
To, yanzu yau ka gina gida, sai wani ya zo ya karɓi haya?
A.
A'a, wayan na To, ko yaron ka ne, ayan baka ba da izinin a biya shi kuɗin haya ba, ba zai karɓa ba.
A, bai kamata haka ba.
To, Malam Umar, gaskiyan zancen kenan. Ka yi babban titi, ka sa biliyoyin nairori, sai wani kawai ya zo ya kafa toll gate, ya ce duk motan da zai wuce zai biya ni gida kuɗi.
Zai biya kuɗi.
Ya yiwu?
A, gaskiya bai yiwu.
Tsakani da Allah? To, abin da yake faruwa kenan. To, mu fa FCT as a state take biyan mu kuɗi, albashinmu. FCT take biya gratuity mu da pension ɗinmu da hayan da ma muke inda mu office da kujeran da muke zama da abin da muke rubutu. Amma duk da haka FCT bata ce a bani kaso babba ba. Ta ce tun da an ce a basu abu kaza, sai aka ce a basu kashi 60.
Ita take ɗaukar Wai.
To, a cikin kashi 60 ɗin nan, ka gane? Ana bawa AMAC kashi 40. Tunda ita ke da hajoji, take da abubuwa.
To, ina 20 ɗin?
Kashi 20 ɗin ake rabawa ƙananan hukumomi biyar.
Oh, su kuwa.
Abaji, Bwari, Gwagwalada, Kwali da Kuje.
To.
Akwai rashin adalci?
Wannan adalci ne cikakke.
So, amma duk da haka akwai waɗansu mutane da wannan abin baya yi musu daɗi. Malam Umar, bari in gaya ma wani abu yau da farin ciki da godiya ga Ubangijin da ya halicce mu. Lokacin da na ɗau wannan jagoran wannan department, kuɗin da ake karɓa a shekara miliyan 167.
A shekara gaba ɗaya.
A shekara in 2018. In 2017 an karɓi miliyan 166.
Miliyan 1.
A miliyan 166.
Shida, oho, to.
166 million. In 2018 aka karɓi 167 million, miliyan 167. To, a yau ina gaya maka, a yau, in fact ranar Juma'a da ya wuce, na karɓi biliyan 1 da kusan 200.
Ɗin nan, eh. Biliyan 1 A cikin shekaru za a ce?
A cikin shekara ɗaya.
Eh, ma'ana canjin da ya samu duk cikin shekaru kaɗan Yawa, 4, eh.
4. Tun da na zo, farkon kama aiki, da yardan Allah da taimakon wanda muke aiki tare da su, mun karɓi miliyan 459 in 2019.
19 kenan, eh.
In 2020, duk da corona, na karɓi miliyan 600.
Wai wai.
In 2021, corona bata gama karewa ba, na karɓi miliyan 800.
Can an doshi biliyan 1 kenan.
Yes. In 2022 shi ma miliyan 800 da sama, wato kamar hawan beni ne.
Lalle haka, ba a taɓa saukowa ba.
Da yardan Ubangiji da kuma taimakon Allah da taimakon ma'aikata da kuma shugabanninmu, ka gane?
Eh.
Sai yanzu muka kai biliyan. To ni da ma'aikatan da muke aiki tare da su muna godiya ma Ubangiji da ya sa mu ma'aikata muka tara wannan maƙudan kuɗin ba tare da wai wanda ake kiransu consultant ba.
Lalle to.
So kaga kana karɓar miliyan 100, yanzu ka karɓi biliyan 1, kaman bera ne da raƙumi ai.
Gaskiya, haka lissafi.
So ya kamata a yaba ko ya kamata To akwai abin da Hausawa suke cewa, ba yabo ba zagi ne.
a kushe? Ba fallasa.
In baka yabe ni za ka zage ni ba.
ba yabo ba fallasa. Eh, gaskiya ne.
So ba za ka zage mu ba.
Eh, ƙwarai. To ni ma daidai wannan gaban zan ce ko Kaftan ma ta shaida, saboda ita ma an ba ta talla a ciki.
Alhamdulillahi, don kuma kaga aikin da Kaftan ta yi, kun baza mu. Inda ba ku yi tallan ba, watakila wani ba zai san ma ana biyan kuɗin haraji ba.
Gaskiya ne.
Yanzu wani ya sa signboard a kofan gidan shi, in ka zo ka ce ya biya, watakila bai sani ba.
Gaskiya ne.
Amma haka mun yi aiki tare da ku, wani zai ce "Ah, ashe ana kai mana publicity."
Lalle kuwa. wani an ƙara wayar da kan Eh, sosai.
To kaga wannan ma watakila ya ƙara kuma.
Sosai.
Tabbas ne, duk abin da kake yi in baka tallata shi, akwai Hausan da kuke faɗa aiko by if you don't praise yourself, who will?
Eh, ba zai
The English ne ko?
Eh, kamar Eh, haka, yes, yabon gwani.
Yabon kai ya zama dole. Yawa, ya zama dole. So kaga in ba yabo kuma ba tallatawa, ba a faɗa, ai ba za a fahimta ba. Ko addini kaga sai da wa'azi.
Ba za a Gaskiya ne.
So this is the situation.
Oh, masha Allah.
Kuma da yardan Allah. To amma in a ce yanzu aka samu haɗin kai fiye da haka, to ina gaya ma akwai alaman DOWAS za ta iya samun fiye da biliyan 3 a shekara.
To Allah ya sa.
Kamar yadda su Lagos suke. Kaga Lagos yanzu komi da komi su suke yi don akwai doka. To mu yanzu dokan ne har yanzu ba mu same shi ba.
To har yanzu ne.
Har yanzu ba mu same shi ba. Muna zaman wannan yarjejeniyar da aka yi ne. To amma har ga yarjejeniya, wani sai ya balla gefe ya ce ina ruwana.
Lalle kuwa.
Da ku je ku yi ta yarjejeniya, don wanda suke zuwa dole su samu kuɗi.
Eh, to a ƙarshe, ranka daɗe, kafin mu rufe tabarman wannan shiri, ko in ce mu naɗe, kar Babarbare ya yi min gyara. Akwai abin da yake ɗaurewa mutane kai, musamman masu tallan magungunan gargajiya ɗin nan. Su ba liƙawa suke ba, amma faɗa suke da baki. Kuna da wani tsari ko wata doka da take musu tarnaƙi? Don wani zubin kamar ma mu ɗauka a har da maganganun batsa da sauransu da suke yi. Akwai talla akan abin da ka faɗa da baki, ko dai ka'idar ku sai a rubuce ne kawai a jikin mota?
A zancen gaskiya, talla talla ne. Tallata abu talla ne. Amma tallan yana da ɓangare da yawa wanda kai ma kana ciki. Akwai tallan rediyo.
Haka ne.
Akwai tallan jarida.
Haka ne, tabbas.
Akwai talla irin namu outdoor.
Eh, ƙwarai.
Ka gane ko? Akwai kuma waɗansu tallacocin da kaman indoor, in ka shiga hotel ko gidan nishaɗi, za ka ga ta ciki ake yi.
Eh, haka.
To kaga dokan talla generally, wanda Advertising Regulatory Council of Nigeria, ARCON, da ana kiransu APCON, Advertising Practitioner. Ko yanzu tallan da kuke a rediyo akwai ASP certification.
Haka ne.
Me yasa ake yi? Ana son duk talla ya zamanto yana kan doka.
Ɗaya kenan.
Akwai dacewa.
Eh, lalle.
Decent. Ya zamanto karɓaɓɓe. Kaga ba za ka yi tallan barasa kamar war haka ba, yara na kallon TV.
Oh, lalle.
Shi yasa kuke sa shi ƙarfe 10 a talabijin.
Tabbas, haka Haka ne.
Maybe ana zaton da yara sun yi bacci.
Yanzu da sun
Kuma yawanci zaka ga ana tallan barasa Da ƙyar ka ga mutum na sha.
Eh, sai dai kan tana zaune kan tebur
Sai dai a kai shi kan tebur ko a kai shi kusa da baki sai a ɗauki.
Eh, haka ne.
Ka lura?
Eh, tabbas.
To wayannan duk tsari ne na advertisement. Wanda kake faɗan masu batsa da maganganu, wanda yake da magani ɗaya amma na maganin abu 1000.
10. Eh, ko 1000 ma.
To, a dokan talla ba daidai ba ne. Duk wani tallan magani in NAFDAC ba ta yi clearing din shi ba ko Federal Ministry of Health, ba ta karbuwa. In na gine-gine ne, sai Federal Mortgage Bank, Federal Ministry of Works and Housing sun yi. In ta kuɗi ne, sai CBN da Ministry of Finance. So akwai ire-iren, ka gane, tallunan da ba zai yiwu a tallace shi ba sai kana da takardan izini. To ko mai maganin nan da zai yi talla, ya dace yana da NAFDAC clearance a wannan abin da yake faɗan.
Eh, wasu su
In babu shi, ba mu ba, akwai hukuma ko 'yan sanda za su iya kama su, amma sai an gaya musu ga dokokin da wannan ya saba, sai a hana. Amma ka san ƙasanmu yau, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Komi mun shiga akwai matsala, wanne ne za ka fara da shi? Kidnapping ne ko banditry ne?
Ga sunan dai kaca-kaca.
Ko meye za ka fara? Amma bai zamanto wai hakan ya sa mu zuba hannu mu zauna mutane na yin abin da suka ga dama ba. Ko masu maganin nan ai suna illata mutane da yawa. Shi yasa za ka ga muna da kidney problem, muna da liver problem. Duk abin da aka ce magani ne ai yana da ka'ida.
Ka'ida.
Kamar yadda addinin mu komai za ka yi, ka wanke su uku, ka yi kaza, ka fara da kaza. Ai ba ka fara alwala daga kafa.
A babu, lalle sai dole dai.
To sai ka fara daga sama kai kasa ba. So dole ne tsarin kasan namu, dole ne kamar yadda ni da Nazibi muke hira kullum a gidan rediyo, a bi doka, a zauna lafiya.
a zauna Gaskiya To ranka daɗe, muna godiya da wannan gudumawa da ka bamu a cikin wannan shiri, musamman da mun so shirin ya wuce haka saboda masu kallon mu sun na tabbata suna ƙara gane yadda waɗannan dokoki da ƙa'idoji suke, amma kuma lokaci ya mana halinsa, dole za mu dasa aya.
So shine.
Da fatan Allah ya maida ka ko ofis ko gida lafiya, ba mu san inda kai ba.
Ofis ne, mu muna aiki a yau, ba hutu bane.
Da masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin. Mun tattauna ne tare da Dr. Babagana Adam, wato shugaban wannan hukuma ta DOWAS na kula da tallace-tallace a nan birnin tarayya Abuja, akan kuma wannan wato maudu'i kamar yadda kuka ji. To a madadinsa da kuma sauran ma'aikatanmu, musamman Suleiman Hassan da kuma Pamilarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. To a madadinsu ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a wani shirin na gaba domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.